Malamai sun fara magana kan ƙwamushe Sultan JGN. Rikici ya ɓarke tsakanin mai wushirya da wani ɗan masana'antar TikTok. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa malamai sun fara magana akan ƙwamushe Sultan JGN, inda kowa dai ya sani a taƙaice fa wasu mutane wanda ake zargin hukumar DSS ne suka je har gidan Sultan JGN, inda dai ba su same shi ba suka bi shi har masallaci suka ƙwamushe. Bayan da aka hangi wani AI da yake ta yawo a social media, musamman ma TikTok, inda ake zargin cewar fa wannan AI ɗin fa shine ya jawo wa Sultan JGN har ta kai ta kawo aka kama shi. To akan hakan ne dai malamai fa suka fito suke ta alawadai da gwamnatin Bola Tinubu, inda suke magana akan cewar fa gaskiya wannan abu da aka yi ya kamata a tsaya a yi bincike, domin kuwa fa wannan sharrin 'yan TikTok ne, domin kuwa fa yanzu akwai wani abu da ake haɗawa mai suna AI. To fa shi AI ɗin nan fa duk abin da ka tambaye shi zai baka abin da kake so. To akan hakan ne dai shi ma fa AI ɗin nan fa shine abin da aka yi amfani da shi wajen a yi wa Sultan JGN sharri, kuma gashi nan dai an masa. To masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malamin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Akwai wani bawan Allah a Kano ana ce mai Sultan. Abinda aiki ne yana dan sharhi game da 'yan abubuwa wa ƙa'id, wasu abubuwa suka auku, yana dan bayani yawa al'umma bayani, abu kaza, abu kaza, abu kaza. To akwai wani shugaban ƙasa na wata ƙasa da ya zo ya yi sharhin bayani game da abubuwan da ke faruwa a ƙasa. Sai aka samu wasu 'yan social media sai suka cire hoton wancan shugaban ƙasar, sai aka sa hoton Bola Ahmed Tinubu. Da aka sa hoton Bola Ahmed Tinubu, kamar yana magana cewa ya mutu kaza da kaza, kamar ina kun fahimta. To shine aka ba jami'an tsaro dama na DSS suka taso, aka ce tun da Abuja har zuwa Kano, suka zo gida ne, suka tambayi mata ta ina wani Sultan, ta ce bai nan. Sai suka ce abokai ne na, don Allah yana ina? Ta ce yana masallaci. Suka ce mai masallaci, an kauce da shi Abuja. Shi kuma maganganun da yi zalunta ta an kai fa, ga maganar da ya kai, sai aka ɗauko hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu an kasa. Yanzu maganar da nake muku an ce yana gidan yari, yana gidan yari. Jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, ku sani fa yanzu social media ta kai duk inda ba ku tsammani. Wallahi tsaf aka zuwa a ƙera komai irin naka a ce kaina. Shi yasa duk mallamin da ke wa'azi ya kamata wa'azuka ne ajabu ne, ko da ta kwana ana iya gutsire ma wani wuri a mai shi da wata ma'ana. In kana da full shikenan sai ka sa. To yanzu dai jami'an tsaro, tun da ta bayyana cewa Sultan 'yan social media suka ci amana ta yi, to rukun mi kuka mishi? Aikin mi zai muku inda kuka kai shi ta gidan yari? Aikin mi zai muku? Don girman Allah kuwa wannan bawan Allah adalci. Mun san jami'an tsaro, musamman DSS, wallahi mutane ne masu hankali waɗanda suka san ya kamata. Sa'an nan ba mutane ba ne waɗanda za su dinga yin abu wanda ba daidai ba. To don Allah, kima da darajar da an gare ku ga al'umma, kar ku bari ta samu matsala. Bawan Allah ga tun da kun tabbatar da cewa an zalunce shi, ga bayanin da yake aka yanke aka sa hoton shugaban ƙasa, don Allah, don girman Allah ku sake wannan bawan Allah. Don Allah, don girman Allah ku sake wannan bawan Allah. Matsalar a Najeriya yanzu, ko da an gano abin da ake tuhumar ka ba gaskiya bane, ba a ƙyale ka. Lokacin da aka kama ni daga nan Sokoto game da issue ɗin matar shugaban ƙasa, da aka kama ni tun nan Sokoto, an tabbatar da wannan maganganun da na yi tsohin maganganu ne. Matar shugaban ƙasa tana ordinary woman, ba ta matsayin first lady ne maganganun. Amma tun da an ba da umarni, IG ya ba da umarni na ƙasa, sai da an je da ni Abuja. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya kashe case nan. Wallahi babu wanda kashe case in ba Allah ba. Allah ɗaya na, Allah ɗaya kashe shi. Wallahi Allah ɗaya na, Allah ɗaya ya shiga. Saboda wallahi wa makaru makaran kubbara, duk wani makirci an riga an haɗa, amma cikin ikon Allah, Allah subhanahu wataala ya kashe case nan, kuma case sai zama ɗaukaka a gare ni. To shi yasa ko kuskure ka yi ba da gangan ba, da ikhlasi, wallahi Allah bai tozarta ka. Don haka Allah subhanahu wataala shi gyara mana halayen shugabanninmu.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikici ya ɓarke tsakanin Mai Wushirya da wani ɗan masana'antar TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya. To fa rikici ya ɓarke tsakanin shi da wani ɗan TikTok, inda a kwanakin baya akwai wani ɗan rikici da ya faru da shi da ɗayan ɗan masana'antar TikTok ɗin. To fa akan hakan ne dai yau ma again Idris Mai Wushirya ya fito a fusace, inda ya zo yake ta maganganu a TikTok, inda ake tunanin fa cewar fa yanzu shi ma Idris Mai Wushirya fa ya hau sawun Hassan Makeup, domin kuwa fa wannan abubuwa da yake yi fa ana ganin tamkar cewar fa shi ma ya kamata a kai shi gadon asibiti a duba lafiyarsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai kai tsohon munafiki, wani wai hello, kana ji ka gane waye ni ne wanda kwanaki aka zo kama Hassan Makeup a Cila Teemah Makamashi, waye waje, waye zaune, waye me. To ni ne wanda aka sa ka kafe aka ce ina bin wai ana bi na miliyan 6. To dan uban babanka ba abin ka, ka fito ka kare kanka, barawo tsinanne dan karuwa. To ai kai yanzu ko Fir'auna za ku iya faɗa da shi, ici maka mutunci, ci mutuncin sai tasiri a kanka, saboda in dai bai cuci wani ba ya fi ka gaskiya. Ni kuma yanzu sai ka fito don uban babanka, duk yanda za ka fito da aibu a kaina baka isa ka fito da waɗanda za su fito su ce bashi suke bi na ba, ko su ce na zalunce su. Su fito, ku fito. Matsiyaci tsinanne, gashi nan comment sai tsine maka albarka ake. Ka ja ka sha kashe mutane aure, ka zalunci al'umma, ka ci haram, ka sha haram, ka kwanta haram, ka numfasa haram, ka taka haram, ka tunana haram, tsinanne dan haram. Iyayenka ma sai sun yi nadama haifarka, saboda da haram ka ci da su, kuma ana tsine musu albarka. Rayuwa ba ta yi rana ba, ka kwana fi ka gobe mai kyau. Iyayena ba su yi wannan alawadai din da ni ba, ban janyo musu wannan rikicin ba, ba kuma dan ban da hanyar yin sa ba, sai dan kiyaye dokar Ubangiji da kuma fatan in gama da duniya lafiya. Shine zaka fito ka ce zaka yi magana da ni mai bakin iyaye, tsinanne, wahalalle, gafiya. Kana gurgurar mutanen garin zaka fito ka yi da ni? A aka dai tsaya a can. Amma ni daga kai har mai yi maka interview din mai cin uwar kuzanci, har kai mai interview kai ma yanzu na auro kanka. Tsinannu barayi, kana goya wa dan 419 baya. Wai shine ya kira ni, wai irin wai mun wai barkwancin nan, wai ya ce ai ni dubu wata hamsin, 50,000, wata 100,000 ba ta yi min, ba ta rufan baki da ita. Ni ma ina kyautar ta, ina kashe ta. Ina iya fitar da miliyan 3 in yi spending ɗinta a kan karan kaina, miliyan 4, 5, wallahi ba tare da na tsaya wai wani ya biya min wani abu ko na yi wa wani uwarka. Ka kira ni, baka sani a haka nan ina iya shiga rigiman mutum ba ba tare da an ban ko sisi ba, kawai saboda in kwato mai haƙƙi haƙƙinsa, in Allah ya sa ina da rabon haka. To don haka dan Sakkwato, wallahi ka gurguri naman uwarka in baka da kuɗin nan ba. Matsiyaci, yege, barawo, ya mai da account ɗinsa private, amma ni ga nawa nan har yanzu a gashi nan free, kowa ya shiga. Amma kai ka kulla comment, ka kulla, ka mai da account private, ka yi mai barawo, matsiyaci, macuci, shege, tsinanne. Kwanaki da saka ake ganin saka ya daina yawo da shi, saboda so bi ana kama su, sai suna zaune suna comedy, sai a zo a datse shi. Nace kaga wannan shi fa ba sabga comedy nan yake ba, amfani yake da fuskar ku, ana bashi kuɗi. Idan aka gan shi tare da ku sai a ɗauki contract a bashi, a ce je wasu wani biza, sai ya halake. Matsiyaci, barawo, ya gudu Nijar, ya arta can Nijar din ma ka ɗauka hasi ka dawo kwangwalan. Daga nan kuma Musa ɗauke ka ayo da kai Daura, daga nan sai Katsina, ka Katsina sai Kano, sai EFCC ko anti corruption, matsiyaci, daga nan kuma sai shahuci.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa malamai sun fara magana kan kwamushin Sultan JGN bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wani malami inda ya fito yake magana akan kwamushe Sultan JGN, inda kowa dai ya sani a kwanakin baya an samu wasu hukumar DSS inda aka turo su domin su kwamushe wannan shahararren mai ba da labarin na a TikTok, wato Sultan JGN, inda da suka je dai gidan nasa ba su same shi ba, suka bi shi masallaci domin su kwamushe shi. Aiko suna zuwa dai suka samu dama har suka ɗauke shi suka tafi da shi. To akan hakan ne dai malamin nan ya fito yake magana akan cewar gaskiya ya kamata a tsaya a yi bincike, domin kuwa fa wannan abu asalin bidiyon fa shi fa Sultan GGN ba wai akan Bola Tinubu ya yi shi ba, Akan wani shugaban ƙasar wata ƙasa ya yi, ba wai akan Bola Tinubu ba. To sharrin 'yan TikTok ne dai, ya kamata a zo a tsaya a yi nazari akan wannan abu, cewar wannan malami. Sannan kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Mai Wushirya da wani ɗan masana'antar TikTok bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Idris Mai Wushirya. Shi fa rikici ya ɓarke da shi da wani ɗan masana'antar TikTok, inda fa har ta kai ta kawo suka fara zage-zage a tsakaninsu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.